Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku yacca gagarumin muƙabala yake gudana tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar malaman Izala Jos, wanda Sheikh Dalhat Kantana yake jagorantar su. A yanzu haka taro dai ya yi taro, ba a ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Gaba ɗaya dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ba a gan shi ya halarci wajen wannan gagarumin muƙabala da aka shirya ba, inda malamai suka ci gaba da gudanar da muhadarori a wajen tare da ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ƙin zuwansa wannan muƙabala da ya yi, sakamakon yacca ya dinga furcin cewa su fa ƙungiyar Izala Jos jahilai ne, 'yan bid'a ne, ƙauyawa, ba su san komai ba, ba su da ilimi, inda suka ƙalubalance shi ya zo ya zauna wajen wannan muƙabala. Yanzu dai ba a ga Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Wataƙila hujjojinsa da ya kawo jiya a membarin Juma'a, a huɗubar da ya gabatar ta membarin Juma'a jiya, maybe shi ne ya hana shi zuwa, Allahu a'lamu. Malamai dai yanzu haka sun ƙalubalance shi sosai akan haka, sun tabbatar da cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi dama fa ya ji tsoro, ya san an fi ƙarfinsa, ba shi da hujjoji da san sauransu. Yanzu ku kasance a tashar nan tamu ta Zumuncin Mu TV dan ganin yacca wannan zaman muƙabalar ya kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman halarto wannan gari namu mai albarka, garin Bauchi, wadda sanadin abin da ya taho da mu shine muƙabala da za a yi tsakanin shi Sheikh Talha Abu da kuma Dr. Idris. To Allah bai kaddara ya zo ba. Muna addu'a ga maluman da suka karantar da mu tun muna da jajayen sawu, ala ra'asihim almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman suka zo gabata, Allah gafarta musu. Jagororin mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da saura har zuwa rasa, Allah ka saka kowa da alkhairi. Yau ina ga 10 ne ko ga watan 5, hijirar fiyan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 11, miladiyan haihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wasalam ta shekara 2023. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, ni nasiha da zan yi shine nasiha ga ɗalibai, musamman ɗaliban Dr. Idris Tamshi, Dutsen Tamshi, da sauran ɗalibai, saboda su yi koyi da wasu ɗalibai. Bari in kawo misalai uku. Akwai ɗalibai a nan jami'ar ATBU da wani malami, abubuwan da muke yi a ƙungiyar Izala sai na ce musu bid'a ne. Ran da Allah ya sa suka ga wa'azinmu muka ɗaga littafi, sai suka je suka nemo littafin suka kai wa malamin. Wallahi ɗaya abin da ya ce musu gaskiya shi bai sani ba. Wannan shi ne adalci. Kuma ɗaya a Gombe ya faru, jami'ar Gombe, ɗaya a jami'ar wannan take Sumaila. To abubuwan da shi doctor yake gani mu ba ma, yana cewa muna ƙin sunna. Sunan wannan littafi La Jadida fi Ahkamis Salati. La Jadida fi Ahkamis Salati, kun gan shi. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Bakar, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya ya rubuta wannan littafi. Yace babu wani sabon abu cikin hukunce-hukuncen sallah, ba za ka ƙara ba kuma ba za ka rage ba, don daga Allah yake. Da ya zo a cikin shafi na 34 Don su sani, sai zai ce daga ciki ya ce akwai dunkule hannu. Ya ce dunkule hannu bai halatta ba a musulunci. Ga littafi ga ɗaliban dukkan wanda yake da buƙata, don Allah ya je ne ba wai mu ƙungiyar Izala ne muka fara wannan ba. Ya ce ban yayi jawabi don babu lokaci, ya ce wa anna hadhihi yaf'aluha al-musinnu idtiraran la ikhtiyaran liyasta'ina biha ala al-qiyam. Yace ana yin wannan ne ga wanda yake rauni ya kama shi kuma ba zai iya tashi ba. Da ya gama bayani sai ce ma annal hadis da'ifun la taqumu bihi hujja. Yace wannan hadisi na dunkule hannu, ya ce hadisi ne da ifi, ya ce ba za a yi hujja da shi a musulunci a ce za a dunkule hannu ba. Kuma hadisin da aka rawaito na sake hannu ya fi wannan hadisin inganci, in ji malaman hadisi. Hadisi sake hannu da ake cewa shi da ifi ne. Dan Allah ina kira ga ɗaliban ilimi su nemi wannan. Ba wai ƙungiyar Izala Jos ne ta fara cewa bai da kyau ba. Bayan wannan, in ka samu wannan littafi da ake kiransa, wannan littafi da ake kiransa, sunan wannan littafi Taysirul Allama Sharhul Umdatul Ahkam, Ta'lif Abdullahi bin Abdurrahman ibn Salih al-Bassam. Ga shi nan, kun gan shi. In ka duba shafi na 179, bayan ya kawo hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya sunkuya yayi wannan, yayi zama na wannan zaman hutu din, shi kuma da ya zo sai ce Taysirul Allam Sharh Umdatul Ahkami, Ta'lif Abdullah ibn Abdurrahman ibn Salih Ali Bassam. Saboda babu lokaci ne nakan yi a gurguje, Allah ya saka da alheri. Zaman hutu da mataimakin shugaban malamai ya bayani a kai, shi kuma zaman hutu sai ce bayan ya kawo ya ce waɗanda suka ce kar a yi, ba wai ƙungiyar Izala ne ba yake cewa ba ma son sunna. To in ka zagi wanda ba sa yi, in kai wasa ba za ka fita a musulunci, ko waye, ba wai mutum ɗaya ba. Ya ce wa zahaba ila adami istihbabiha min as-sahabati Umar, wanda suka ce ma bai kai musu, ya ce kar a yi ma, wanda suka ce kar a yi akwai Sayyidina Umar wa Aliyu, akwai Sayyidina Aliyu, wa Ibn Abbas, akwai Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Umar, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Mas'ud, wa min al-muhaddithin akwai Sauri, akwai Ishaq, wa min al-a'imma akwai Abu Hanifa, akwai Malik, wa huwa al-mashhur min madhhab Ahmad. Wa qala aktharu al-ahadith ala hadha, yani tarkuha, suka ce a bata kar ayi. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Sayyidina Aliyu, hakan nan waɗannan manya-manya suka ce kar a yi shi. Jama'a, ƙungiyar Izala da suka ce kar a yi zaman hutu. To saboda haka ba wai ƙungiyar Izala ba ne, ɗaliban ilimi dan Allah ku nemi wannan littafi. Bayan shi in ka samu wannan littafi shi ma na biyu, Alwafi fi Fiqh Malik bil Adilla, Alwafi fi Fiqh Malik bil Adilla. In ka same shi Alwafi, shi kuma abin nan in ka duba ga shi littafi, ga bangon littafi. In ka samu wannan littafi Alwafi fi Fiqh Maliki al-Maliki bil Adilla, in ka samu, in ka duba shafi na 172 zuwa shafi na 173, ya ce bai halatta a yi zaman hutu ba. La tustahab, ya ce jalsatul istira, ya ce inda jamhur, ya ce duk jamhurul ulama suka ce kar a yi shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne. Wasu malamai suka ce a yaƙin Uhud ya faɗo daga kan doki lokacin da ya kai shekara 63, ya taso wata rana sai kashi shekar sai koma ya zauna. Wani malami ma da cikin malamai suka ce saboda a nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba. Sai sa lokacin da aka zo, sunan da littafin Ahmad Abu Sa'id, gashi nan, in an zo an duba, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah ɗaliban ilimi su duba su samu wannan littafi, ba wai ƙungiyar Izala ta faɗi haka ba. Bayan wannan, game da Game da abin da ya shafi shi kuma abin da ya shafi waton rawani wannan, shi rawani wannan da kuke ganin sa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga wasu malamai suna karantar da ɗalibansu suna cewa ai sanya rawani ba sunna ba ne, al'adar Laraba ne. Manzon Allah na al'ada ne. Wannan littafi ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi da ya zo yi lacca ya karanta, ni ma na zo da shi. In ka duba sunan littafin na Ismul Afham min Juyushil Awham, Tarif al-Sheikh al-Mujaddid lidinillahi Usman bin Muhammad bin Usman bin Fodi. Kun gan shi, kun ga littafin a cikin shafi na 96 ya ce wa min tilkal awhami i'tiqadu ba'dihim anna sunnatal amamati makfufatun bil ulama'i wa hadha aidan batil wa wahamun ala al ijma'i. Yace yana daga cikin wauta da rudu kace wai sanya sunna ce ta malamai. Yace a'a, ya ce kowa zai iya sawa ne, annal amamata hajizun bainal muslimina wal mushrikin. In kana so ka samu bambanci tsakaninka da mai Allah da wani, Shehu Usman ya ce ka sanya rawani. La hajizun bainal ulama'i wa bain man lam yablugh maqamahum. Ba wai ana bambanta malami da wanda yake ba malami ba, ya ce a'a, musulmi ake so ya sanya rawani, in ji Shehu Usman bin Fodiyo. Jama'a, da Shehu Usman bin Fodiyo da malaman wannan zamani, wa wani sanin addini, wa wani sanin hadisi? Ni da limamin ɗan taya Sheikh Jafar Husaini muna zaune a ɗakin Kaba. Wani malami professor ya zo bayan abin da ya faru a tsakaninmu, sai ya ce daga cikin malamai 'yan Najeriya akwai malamai biyu shekara 30 da ya ce ya san haka. Akwai Shehu Usman bin Fodiyo dan an rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. Yace akwai 'yan Najeriya biyu da aka rubuta sunan su a ƙarƙashin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana musu kyakkyawan zato sun raye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai Shehu Usman bin Fodiyo, akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ga abin da yake faɗa, babu lokaci ne, har ya kawo ya ce ai gashi, ya ce innal amamata hajizun bainal mushriki, bainal muslimina wal mushriki. Yace sanya rawani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗan uwa musulmi. Bayan haka idan ka duba shi maganan hula ko rawani din kuma ya kawo a nan, sunan wannan littafi Tamamul Minnati fi Fiqhil Kitabi wa Sahih Sunna. Gashi nan sunansa, wanda ya rubuta shi ne Adil bin Yusuf al-Awazi. Da ya kawo magana, yana magana sai ya ce sanya rawani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasaha aliyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanna Aliyu ya sa. Yace sunan rawanin Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sahabu, sunan rawanin Annabi as-sahabu. Yace duk lokacin da manzon Allah zai hau kan mumbari, ya ce yakan sawa. Kai dai to ka ji tsoron Allah, ka ce wai manzon Allah ba sa rawani sai zai je yaki. To ka duba wannan littafi da shi, ya ce duk lokacin da zai hau kan mumbari yakan sawa. Bayan wannan akwai fatawa almuhimma, ina ga ta banganta a nan ba. In ka duba ita kuma malaman duniya ne su Bin Baz suka yi, suka ce an musu tambaya, aka ce mutum ne yake sa laya ko kuma yana abu kamar sihiri, shin za a bi shi sallah? Suka ce ba za a bi shi sallah ba. Ba wai ƙungiyar Izala take bin kuwa sallah ba, duk mutumin da yake shirka to ba a bin sa sallah. Bayan nan in ka duba wannan littafi, na'am, haka kun ga littafi, sunan wannan littafi Ghayatul Maram min Nafahati Ulama'i Balad al-Haram Mawsu'atul Ahkam ash-Shar'iyya min al-Masail al-Asariyya. Su ma suka yi magana a shafi na 22. Wani ya yi tambaya, ya musu tambaya, tambayan da ya yi musu ya ce musu an samu wani malami, an tambaye ma an samu wani malami a masallacinsa a ƙasar Urubba yana cewa ai za a ci yankan Kirsimeti, Yahudu da Nasara ba kafirai ba ne. Suka ce to wannan malami wanda ya faɗi haka shi kafiri ne, kuma ba za a ci yankansa ba, kuma ba za a bi sallah ba. Ga littafi. To imama ko to ayi haƙuri, Allah ya saka da alheri. Kun gan shi imama, kun gan shi.
Shi kuma wanda suka ce duk wanda ya ba da fatawa ce za a ce kai Kirsimeti, suka ce ba za a bi shi sallah ba, kafiri ne. Suka kawo maganganu, suka kawo fatawa na Ibn Taymiyyah. Shi kuma wannan littafi sunan shi sharhi ne na Riyadu Salihina na Imam Usaimin ne ya rubuta. Kun gan shi. Wannan littafi da ya zo sai ya yi magana da shi dokta yake magana cewa Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali, cewa ai Allah bai aiko mana su ba. Da malam ya kawo magana a ƙarƙashin hadisi shafi na 210, ƙarƙashin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa istawu wa la taktalifu fa taktalifa qulubukum liyalina minkum ulul ahlami wan nuha, zuwa ƙarshe summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Da ya zo bayani sai ya kawo, ya ce daga cikin wauta da jahilci samun wasu maluma masu cewa su ma sun kai fatawa da ba za su karɓi fatawa na ba za su karɓi fatawan Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ba, suka ya ce to wannan ɓatattu ne. Bayan wannan maganar sa wando da ake magana, in ka duba wannan littafi sharhi ne na Muslim bi sharhi Imamu Nawawi, kun gan shi Sahih Muslim, kun gan shi dangane wando, kun gan shi. To in ka duba shafi na 280 da ya kawo hadisin, bayan ya kawo hadisi na maganan sa wando, bayan ya kawo hadisi na maganan sa wando, dangane wando, ya ce inna Allaha la yanzuru ila man, haka ne ko ma yajurru idarahu bata. Kun gane? Da ya gama kawowa a ciki sai ya ce wa amma fiqhul ahadith faqad sabaqa fi kitab al-iman wadihan bi furu'ihi wa dhakarna hunaka al-hadith as-sahih anna al-insana yakunu fil idari wal qamis wal amama. Sai ya ce amma mutumin da ya sanya wandonsa zuwa ƙasan sawu ba tare da girman kai ba baya cikin wannan. Yace baya ciki, ya ce ya halatta ka sa wandonka ƙasan sawun ka zo ƙasan sawunka, ya ce in dai ba dan girman kai ba, ya ce ba ka ciki. Ina fata an gane. Hakan nan kuma a cikin wannan littafi shi ma ya kawo suna wannan Aljami'u Sahih na Imam Al-Hafiz Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ya kawo shi. Na fara 1:47 da kuma 1:50, minti 10 ne, kamar adalci. Kar ka dakatar da ni, minti 10 ne. Yawwa, na duba agogo, kamar adalci, ni mai da'a ne, in lokaci ya zan tafi. Ya zan yi minti 10 kamar ka sabon lokaci? Kowa 25 biyar aka bashi, ka bari ni 25 ɗina. In kuma ka canza sai tsaya. In ka duba wannan maganar sa wando sai da ya tashi gashi a nan, shi ma ya kawo ya ce duk wanda ya sa wandonsa ƙasan sawu, ya wuce ƙasan sawu, ya wuce idanun sawunsa, ya ce to wannan bayi daga cikin girman kai. Don Allah ka duba, ku da kuke cewa wai muna faɗa. Sannan wannan littafi ne sukutun sunansa, kun gan shi, kun ga littafin nan, sunansa Alƙaulul Baligh fi Hukumi Tabligh. Wannan littafi an rubuta shi, wanda ya rubuta wannan littafi ya rubuta shi ne a shekara na, ya rubuta shi a shekara na, ya rasu ma a shekara na 1098, yau shekarunsa 347. Matsala ta taso a Saudi game da tabligi, game da ɗaga murya, sai ya yi rubutu a ciki dan babu lokaci da ya kawo hujja, ya ce ɗaga murya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halatta a ɗaga murya. Duk sunan littafin kenan Alqaulul Baligh fi Hukmi Tabligh. Gashi ku duba littafin nan, wanda ya rubuta shi ne ta'alif al-Allama Abul Abbas Ahmad bin Muhammad, ya ce Makki al-Hasani, ya ce shi ya rubuta wannan. Ɗaya daga cikin malamai masu karantawa a haramin ɗakin Ka'aba ya rubuta wannan, yau shekarunsa 346 da rasuwa. Ya kawo hujjoji akan ɗaga murya, ya ce sunna ce a yi tunda an yi a zamanin Annabi, ya ce ba tare da wata matsala ba. Bayan wannan ina ba su shawara, sunan wannan littafi Qamusul Bid'i, sunan wannan littafi wanda ya rubuta shi ne Salahuddin Mahmud As-Sa'id. Gashi kun gan shi, da ya zo bayani wannan malami ya zo bayani akan Yace al-masjid tusalli alaihi at-tijaniyun. Ya kawo ɗariƙoƙi Tijjaniya, Ahmadiyya, Shi'a. Wani suka yi musu tambaya daga malaman duniya cewa masallaci ne mutum yana ɗariƙar Tijjaniya, suka ce ba za a bi shi sallah ba. Ba wai mu ne muke ƙin bin kowa sallah ba, ga littafi. Saboda haka a dube shi. Wannan Zadul Ma'ad ne, shi ma yayi magana akan rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gan shi. Shi kuma nan Ihya'us Sunna ne, yayi magana akan rawanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi magana akan ɗaga murya. Har Shehu Usman bin Fodiyo ya ce duk wanda yake cewa kar a ɗaga murya a masallaci, ya ce fa innahu majnunun, shi mahaukaci ne, la aqala lahu, bai da hankali. Ga littafi Shehu Usman bin Fodiyo, ina fata an gane. Sannan game da abin da ya shafi mazhaba, abin da ya shafi mazhaba, dan Allah ina bawa shi wannan malami dakto ya duba wannan littafi, sunan shi Manahij Tashri'il Islami fil Qarni Sani al-Hijri. Kun gan shi, kun ga littafi, kun gan shi, yayi magana akan mazhaba, ya ce dole ne musulmai su tafi akan mazhaba. Duk mutumin da ya ce ba zai tafi akan mazhaba ba, wannan sunan shi halakakke, ya halaka. Saboda ka je ka same shi. Bayan wannan, game da cire aljanu, wannan al-ikhtiyaratul fiqhiyya lil Imam al-Albani, Imam al-Albani ya rubuta wannan. In ka duba shafi na, kun gan shi, in ka duba shafi na 459, ya ce duk mai cire aljani yana dukan mutane, ya ce kafiri ne, ya ce kafiri ne, inji Imam al-Albani. Kun ga littafi. Bayan wannan, in ka duba littafin da ake kiransa, saboda littattafan sun yi yawa, in ka duba littafi ya kawo, ya ce ka duba littafi mai suna Bada'i'ul Fawaid. Saboda haka ya ce an tambayi Ibnu Qayyim al-Juzi ne hukuncin mutumin da yake cewa yana warkar da wanda aljani yake shiga jikinsu. Mu ƙungiyar Izala ba ma musu shiga aljani a cikin mutum, gashi a cikin alami cewa dukan aljani, amma cire aljani wannan bai halatta ba. Ga littafin shi ma, sannan ka je ka duba. Bayan wannan, wannan akan rawani ne. Bayan wannan, Imamul Albani akan tahajjudi, da abin da Imamul Albani ya ce akan tahajjud ya yi magana, ya ce wannan littafi shi kuma ka duba da Allah, ko kana da waya, mai waya yanzu ya duba. Ya ce sannan bayan haka, game da bayani akan tahajjud, Imamul Albani, Allah ya ji kansa, yana cewa in ka duba Silsilatul Huda wa Nur, raqamul shari'a lamba, in kana da waya yanzu ka buga zai fito maka yanzu nan littafin. Ka duba wannan silsila, ka duba ka sa 719. Imam al-Albani ya ce wa inna ma ibtada'aha Shaykh Abdul Hanifi rahimahullah qabla nahwa 50 aman fil Masjid al-Haram fi haswati babi علي خلف باب بني شيبة مباشرة، ولم يكن معه في السنة الأولى سوى ستة أشخاص بدون مكبرة للصوت، ثم ازداد الناس معه عاما بعد عام حتى أصبح الناس هذه الأيام يأتمون بصلاة التهجد ودعاء كتم القرآن، وهو بدعة أخرى. Yace yin tahajjud babu wanda ya taɓa, ya ce wani malami ya fara, ya ce dan bid'a ne. Su mutum shida shekara 50 da ya wuce, har ta kai lokacin da mutane suna yawa kuma suna bid'a ta biyu suna sauka. Yace duk masu tahajjud waɗannan mutane, ya ce ba Ahlus sunna ba ne, ba ra'ayin sunna. To saboda haka na ga dai sunan wannan littafi zan tsaya a nan. Kun ga wannan littafi, Tafdilu Mazhab Imam Malik wa Ahli al-Madina wa Sihhati Usulihi li Shaykh Islami, li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ya rubuta wannan akan mazhaban Imam Malik. Yace duk adadin guda huɗu mazhaban Imam Malik ta fi inganci, domin yayi aiki ne da amalu ahli Madina, abin da ya samu sahabbai akai. Jama'a, da Ibn Taymiyyah da Dr. Idris, wanne ne yafi sanin addini? To na ga ka matsa. Dukkan abubuwan da ƙungiya ta ga ba sa yi, wallahi da hujja. Duk abin da kaga suna yi da hujja, sai dai wanda bai karatu ba. Saboda haka da ƙarshe ina ba da shawara, ku yara ku je ku samu wannan littafi da Allah, Kun Salfiya Alal Jadda, ku je ku ga menene ake nufi da salfiya din. Inda ka same shi, ga littafi wani ɗan ƙarami haka, za ka ka ajiye shi ko ina yake? Kun Salfiya Alal Jadda, ku je ku neme shi dan Allah. In kun je ku neme shi, za ku same shi. Kun Salfiya Alal Jadda ko gashi nan sunan littafin, Kun Salfiya Alal Jaddati.
Talif Abdulsalam Salim bin Rabin wanda ya rubuta shi, zaka zo ka ga yake cewa duk wanda ya ce wasbir nafsaka ala sunna, ka hakurantar da kanka abin sunna, wa qif haisu wa qafal qaum, tsaya inda gan magabatan ka suka faɗa, wa qul bima qalu, faɗi abin da suka faɗa. Yace abin da ya ishi magabatan ka, ya ce in kace a yanzu ka zo ka faɗi naka, ya ce sunanka hallakakke. Ku je ku duba menene salafiya. Ana rudin ku da kalmar salaf, salafiya, ba ku san ma'anar salafiya ba. Dan Allah ɗaliban ilimi, ku je ku duba wannan littafi gashi, ku je ku neme shi. Sai da ya magana akan magabata gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da kaga ƙungiyar Izala ta yi, wallahi da hujja take. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a daidai, kuma muna roƙon shi da ku ji tsoron Allah ya fito a yi muƙabalan nan. Don Allah, don Allah, don Allah ya fito a yi muƙabalan nan domin a gane gaskiya. Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca zaman wannan muƙabala ya kasance tsakanin ƙungiyar Izala ta Jos, wato Izalawan, wanda a Sheikh Dalhatu Kantana yake jagorantarsa, yake ya zama shine wakilinsa a zaman wannan muƙabala wanda za su suka shirya gudanarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi, kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi bai zo ba, inda an ji yacca malamai daban-daban suka so suka ƙalubalanci Dr. Idris Dutsen Tanshi, aka nuna cewa dama ba shi da hujja, ba shi da gaskiya, da sauran dai maganganu da aka ji. Ko Dr. Idris Dutsen Tanshi me zai ce a game da rashin halartarsa wajen wannan muƙabala, ko kuma hujjojin da ya bayar na jiya a mambarin huɗubar Juma'a wanda ya sa shi ya ce ba zai halarci muƙabalar ba, ita ce ta hana shi zuwa, ko kuma akwai wani dalili? Allahu a'lamu. Sai dai duk abin da yake dai ciki, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku yan uwa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumunci TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.